Wanda suke ulul albab, ma'abota hankali. Wanda yake ba shi da hankali shine zai riƙa kamanta malami da sauran baragurbin mutane da sauran gama garin mutane. Amma idan ka kasance kana da hankali cikin ulul albab inda Allah ya faɗa, to ba za ka taɓa kamanta jahili da malami ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Misalin malami da jahili kamar misalin dare ne da kuma yini. Shin dare da yini za su haɗu? Shin haske da duhu za su haɗu? A koyaushe haske yana gaba da duhu. To haka malami a kodayaushe a cikin al'umma yana gaba da kowa. A cikin Qur'ani Allah yake cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Wannan kaɗai ya ishe nuna maka girma da kuma daraja na malami. Yace kaɗai waɗanda suke jin tsoron Allah a cikin bayansa a duniya su ne malamai. Saboda haka, domin su sun san Allah, kuma sun san abin da Allah yake so, kuma sun san abin da Allah baya so. Ba za ka taɓa haɗa malami da wanda yake ba shi ilimi. Saboda haka, ta yaya za ka gane cewa waye Allah? Sai ka yi ilimi. Ta yaya za ka gane cewa mai Allah yake so? Sai ka yi ilimi. Ta yaya za ka gane cewa yaya za ka yi wa iyayenka biyayya? Sai ka yi ilimi. Komai na rayuwarka ba za ka yi komai ba tare da ilimi ba. Kuma addinin nan namu yana ɗamfare da rayuwarmu ne. Udkhulu fi silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati shaytan. Allah ce wai a shiga addini gaba ɗaya. Kar a zo a ce wannan shi ya zo yana addinin amma kuma yana gwamawa da wasu abubuwan wanda ba na addinin musulunci ba, sai ya zama ɗan interfaith ko kirislam. An fahimta ko? To saboda haka lalle ya zama in za ka shiga addini, ka shiga ne, ka shiga gabaki ɗaya, kar ka bar komai. Wasu suna cewa ai ba wayewa ba ne ya zama na cewa ka zama ustazu ko ka zama ɗalibin ilimi, a so ake ka zama kai ma wanda zamani yake tafiya da kai. Wannan kuskure ne. Babban wayewa shine ka san addinin Allah. Babban wayewa shine ka san Allah. Wallahi duk wayewar ka idan baka san Allah ba, wallahi tallahi ƙaton jahili ne kai. Saboda haka lalle abin da zai nuna mana cewa masu ilimi suna gaba da kowa. Kuma Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani za mu ga a cikin suratu Taha yanda ya sa ne daga cikin annabawansa ma suna neman.